Jama'a masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu ta gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara kai tsaye, inda kamar yadda aka ji a sanarwarmu da suka gabata cewa da misalin ƙarfe 5 za a kasance tare da mu a cikin shirin Ina Muka Dosa na wannan sati. Saboda haka zuwa yanzu a shugabannin ita wannan ƙungiyar kantomomin yankin cigaba na ADC na jihar Zamfara sun riga sun shigo a wannan ɗaki na wasu muku shirye-shirye a kai tsaye. Kuma yanzu haka ina tare da shi kan shi shugaban wannan ƙungiya ta kantomomin yankin cigaba, wato Honorable Kabiru A. Umar Jangebe, kuma kantoman yankin cigaba na ADC na Jangebe. Honorable, muna maka barka da shigowa.
Barka ka dai.
Haka ma muna tare da Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, shine sakataren wannan ƙungiya na kantomomin yankin cigaba na ADC kuma kantoman Zurmi ADC. Honorable, muna maka barka da zuwa. Muna tare da Honorable Rilwanu Bileja Anka, wanda yake shine sakataren yaɗa labarai na kantomomin yankin ADC na jihar Zamfara kuma kantoman Waramu ADC. Muna maka barka da zuwa. Akwai Honorable Bello Sansos Shinkafi, wato kantoman yankin Shinkafi ADC, shi ma ya riga shigo a wannan wuri. Muna maka barka da shigowa. Haka ma akwai sauran tawagar abokanin aikinmu, musamman a Honorable wato Sanusi Ibrahim Sarkin Yaman Faru da dai sauran dukkanin tawagar abokanan aiki da za a kasance tare da mu, da musamman hukumar gidan rediyo da talabijin ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Tambarin Gusau Alhaji Sa'idu Mai Shanu, da kuma manajan sashen shirye-shirye Murtala Alasan Maru, da na sashen injiniyanci su Murtala Alasan, da sauran manajoja na wannan tasha tamu ta gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara. To kafin mu soma gudanar da wannan shiri, musamman ita wannan ƙungiya, ƙungiya ce wadda kamar yadda aka sani yanzu a wannan kaka na zaɓe na shekara ta 2023, na san cewa ita wannan ƙungiya ta kantomomin yankin cigaba na ADC na jihar Zamfara za ta taka muhimmiyar rawa na ganin cewa an samu nasarar jagorancin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad MON Matawallen Maradun. Zuwa yanzu haka ma ita wannan ƙungiya tana da kwamitota na musamman waɗanda haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya ta kantomomin ADC ta jihar Zamfara ta yi, waɗanda za su taimaka ta bayar da gagarumar gudunmuwa da kulawa ga harkokin yaɗa labarai na kamfen ɗin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Right Honorable Dr. Bello Muhammad a Matawallen Maradun. To yanzan zan fara da shi kan shi sakataren ita wannan ƙungiya, kuma na san cewa za a ji sunayen membobi musamman tun daga babban kwamiti da ma sauran kwamitota, zai karanta mana su a cikin wannan shiri namu da za mu gudanar. Saboda haka zan fara da shi a sakataren wannan ƙungiya, Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, kafin mu fara da wato kafin a ji shi shugaban wannan ƙungiya, Honorable Kabiru A. Umar Jangebe, wanda yake umarni daga gare shi cewa a fara da sakataren shi. Saboda haka zan fara da shi Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi. Honorable, zuwa yanzu musamman hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC a jiya 12 ga watan Oktoban shekara ta 2022 ta fitar da jadawali da tsari na cewa ta ba da dama a fara gudanar da harkokin siyasa na gwamna da kuma 'yan majalisar dokoki na jihohi da ke faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Saboda haka daga jiya zuwa yau har lokacin da aka kai lokacin gudanar zaɓe, an riga an buɗe Wannan kaka ta zaɓen shekara ta 2023 idan Allah ya gwada mana. Zuwa yanzu, cikin shimfiɗa ta na ga cewa ita ƙungiyarku ta yi tsare-tsare da manufofi da kwamitota daban-daban na tunkarar kakar zaɓe ta shekara ta 2023. Waɗanne irin tsare-tsare ne kuka yi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni, sunana Saifullahi Yusuf Zurmi, kuma ni ne sakataren ƙungiyar kantomomin ADC na jihar Zamfara baki ɗaya. Alhamdulillahi, wannan tambaya da kai tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin kusan in ce wannan lokaci ne wanda muke jira, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a wannan lokaci wanda za mu fito mu nuna ma duniya irin shirye-shiryen da muka yi da kuma tsare-tsaren da muka yi da kuma irin gudunmuwar da za mu bayarwa kai tsaye domin samun nasarar mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma dukkanin 'yan takararmu da aka tsayar a jam'iyyar mu ta APC. Alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, tun kafin zuwan wannan lokaci mu kantomomin ADC kowane mu 44 da sakatarorinmu har zuwa kansilolanmu muna can a garuruwanmu da yankunanmu, kowa yana iyakacin ƙoƙarin shi akan nauyin da gwamnati ta ɗora muna na cewa mu je mu kula da waɗannan yankuna namu. Alhamdulillahi, mun yi abubuwa iri daban-daban na cigaba, kama daga na kyautatawa zuwa ga mutane, kama daga na kyautatawa zuwa ga yankunanmu, da kuma abubuwa waɗanda yake cewa na raya siyasa ne, ita siyasar ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Alhamdulillahi, tsare-tsare ko shirye-shiryen da mun ka yi bayyane suke ga hili domin tunkarar zaɓe mai zuwa na 2023, wanda mu ko da gobe za a yi wannan zaɓe, shirin da mun ka yi da tsarin da mun ka yi, insha Allahu ba mu da wani haufi, ba mu da wani shakku cewa jam'iyyar APC za ta samu gagaruman nasara, domin kantomomin nan na ADC 44 kowa ya yi kalan nashi shiri, wanda mu mai daraja gwamna ya mu da wannan amana, insha Allahu kowane kantoma na ADC sai ya kawo ADC shi. To kaga idan kowane kantoma na ADC ya kawo yankin shi, babu shakka an ci zaɓe kuma 'yan takararmu sun ci zaɓe. So kamar yadda ka ce akan shirye-shirye ko kuma tsare-tsare, akwai abubuwan da mukan iya bayyanar da su ga hili don tunkarar zaɓe. Akwai abubuwan da kuma yaƙin sunkuru ne, ba mu haikar da su ga hili domin kada su 'yan adawa su samu leakage akan wani shiri da muke yi. Amma idan aka zo in dai kyautatawa ka sa a zaɓi mutum, to babu shakka mu Zamfara ba mu ma san akwai wani ɗan takara ba idan ba mai daraja gwamnan jihar Zamfara ba, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Domin a jihar Zamfara kantomomin ADC babu wata na Allah wanda mu 44 ɗin nan ba mu komawa yankunan mu mu yi aiki na cigaban yankunan mu, mu yi aiki na kyautatawa zuwa ga mutane, mu yi zumunci, kuma ita kanta siyasa a yi ta. To ina ganin wannan forum kawai na ADC da ake da shi a jihar Zamfara, babu shakka rawar da za mu takawa domin samun nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, mu kan mu ɗaya insha Allahu ta'ala muna iya samar da kashi 80 na nasarar da ake buƙata ga jam'iyyar APC a zaɓen da za a gudanar na shekara ta 2023. Domin mu har sai mun tai wasu wurare muke jin ana magana PDP. Tsakaninmu da Allah, in muka koma yankunan mu, ba wata PDP da ake yin magana a kanta, ba wata jam'iyyar adawa da ake yin magana a kanta. Yanzu in ka ce mu haɗi shin su wane ne barazana gare mu yankunan mu, ni ban san wanda zan ce maka ba, domin muna zaune tare da mutanen mu lahiya, muna taimakon mutanen mu, muna kyautata mu mutanen mu. Kuma kusan in ce maka yau, kamar yadda na ba da misali cewa a aza akwatin zaɓe a gani shin suwa ke da majority, mai daraja gwamna shi ke da majority na mutanen da za su hito Su yi zaɓe, domin 'yar manuniya ta riga ta nuna yau kahin wata jam'iyyar adawa ta taitayi wani activities na taimakon mutane, sai jam'iyyar APC ta yi activity na taimakon mutane sama da 100. Kai, kusan in ce maka jihar Zamfara duk inda ka ji an yi wani aiki na taimakon mutane, na taimakon al'umma, to jam'iyyar APC ta yi shi. Wani mukarrabin gwamnati ne ya yi shi, ko kuma wani ɗan siyasa ne na jam'iyyar APC yadda ya yi gudanar da wannan aiki. To dama su mutane a babban abin da suke so, babban abin da suke buƙata ga gidan siyasa, kyautatawa da taimako. Kuma wannan gwamnati ta taimaka, ta kyautata, kuma tana kan kyautatawa. To don haka mun yi shirin mu tsaf, wanda su idan ma ba su shirya ba, jam'iyyun adawa su tahe su yi shiri. Mu dai mun yi shiri wanda duk cikin mu kantomomin nan 44 na yankin ci gaba na ADC, ni ban san wani kantoma ba wanda zai yin kwance ko ya sakaci a ce yau an taho an jefa ƙuri'a wai mai daraja gwamna ya faɗi ADC ita. Ban san wannan kantoman ba. Babu shakka mun yi shiri, kuma zaɓe za mu ci zaɓe bi iznillahi ta'ala. Kuma akwai activities da shirarwa waɗanda za mu ci gaba da gabatarwa. Kuma activities ɗin nan ba wai na fatar baki ba ne, ba na ƙarya ba ne, abu ne wanda mun ka saba yi na zahirance, wanda su mutane al'ummar da muke wakilta su za su hito su yi judging cewa a to washin su waɗanga da ka jam'iyyar PDP da sun ka zo sun ka ce mu zaɓi 'yan takararsu, mi sun kai mana, mi sun ka tsinana mana? Ba a da ya mutuwa kaga ɗan PDP ya tashi ya tafi ya ce da sunan jam'iyya sun ka taho domin ta'aziyya. Ba ka ganin wani abun alheri ya samu wani yanki, jam'iyyar adawa ta PDP ta ɗunguma ta ce ga mu mun taho murna, mun ka murna, mun ka zo mu taya ku. Wani ibtila'i bai samun wani ƙauye ko wani yanki daga cikin yankunan da muke da su, jam'iyyar PDP ta kulle wani abu ga leda ta ce tahowa mun kai mu kawo muku gudunmuwa. Duk inda ka ji an samu wani ibtila'i, in ka ga an tahi jaje, babu shakka 'yan jam'iyyar APC ne, mukarraban gwamnatin mai daraja gwamna ne. In ka ga an kai wata gudunmuwa, mukarraban gwamnatin mai daraja gwamna ne. In ka ga an tahi wurin jaje, ta'aziyya da sauran abubuwa dai, to duka za ka tarar da cewa 99% mukarraban gwamnatin jihar Zamfara ne suke aiwatar da wannan abu. To kaga mutane suna nan riƙe ga hannunmu, muna zaune lahiya da mutane. Don haka ita siyasar jihar Zamfara ta riga ta bayyanar da kanta tun kafin ranar zaɓe ya zo, kuma ranar zaɓe muke jira domin mu nuna ma mai daraja gwamna halacci, mu nuna ma mai daraja gwamna cewa ya taimake mu, mu kuma mun taimaki mutanenmu. Kuma bi iznillahi ta'ala, kowa ya kwantar da hankalin shi, za mu kawo ƙuri'a, za mu kawo ADC ɗin da muke wakilta gaba mu insha Allahu rabbi.
Na'am. Honorable, ita kanta gwamnatin jihar Zamfara a lokuta daban-daban na san cewa akwai ƙungiyoyi irin waɗannan ƙungiyoyi naku, musamman ƙungiyoyin kwamishinoni masu ba gwamna shawara da dai sauran ƙungiyoyi daban-daban waɗanda kowane yana ganin cewa shi akwai wata rawa da yake iya taka ma a gwamnatin jihar Zamfara. Amma sai ga shi a cikin 'yan kwanukan nan niya akwai wata sanarwa da kuka hitar na tabbatar da kwamitota da wasu abubuwa musamman na tunkarar zaɓen shekara ta 2023. Mun ba ku wannan shauƙin na ku zama ƙungiya ta farko da kuka fara hituwa ku hitar da waɗannan kwamitota?
To alhamdulillahi, ai kamar yadda kowa ya sani, shi duk ɗan halat to ya nuna shi ɗan halat ne, kuma duk wanda an ka taimaka ya nuna cewa an taimake shi. Mai daraja gwamna, mu ADC 44, kantomomin ADC 44 na jihar Zamfara, ya gama mana komi, ya taimake mu, kuma duk abun da ya kamata a yi mana ya yi mana. To wani irin halacci ya kamata mu yi mashi? Na farko dai, baya ga ƙoƙarin da kowa ke yi na ganin cewa ya riƙe yankin shi, ya taimaki mutanen yankin shi, ya kyautata mu mutanen yankin shi, to sai mun ka haɗu gaba ɗayan mu, mun ka ce to wace gudunmuwa ya kamata mu fara baiwa shi mai daraja gwamna collectively gaba ɗayan mu? Shi ne mun ka ga to ya dace mu ɗauki sector ta yaɗa labarai, mu ce mai daraja gwamna, ka riƙe kuɗinka, kada ka sa ko sisin kwabonka. Duk abun da ya shahi wata kafar yaɗa labarai Mu kantomomin ADC mun ɗauke maka wannan nauyi. Duk wani activities da gwamnatin ka za ta yi, duk wani shiri da gwamnatin ka za ta yi, kai ba ma wai mai daraja gwamna ba, kowa ya yi wani activities na siyasa, mu ya kawo mana shi. Za mu kai shi gidajen rediyo mu biya da kuɗinmu, za mu kai shi gidajen talabishin mu biya da kuɗinmu. Kuma duk inda wata kafa take wadda za duniya za ta iya ganin cewa ga wani abun da gwamnati ta yi na alheri, ko ga wani abun da waɗansu muƙarraban gwamnati sun kai na alheri, to mu za mu ɗauki nauyin yaɗa wannan abu ga idanun duniya, kama daga gidajen rediyo har gidajen wannan, har gidajen televisions. To kyautatawa da mai daraja gwamna ya muna, mu kuma shi ya zaburar da mu, shi ya ba mu wannan shauƙin na cewa mu ɗauki wata sector, wani sashi daga cikin abun da ita gwamnati take ba da kuɗi. To mun ɗauke mata waɗannan kuɗin da take bayarwa, mu bari mu yi. Don haka daga nan har a yi zaɓe, duk abun da ya shahi yaɗa harkar yaɗa labarai, mu kantomomin ADC mun ɗauke ma mai daraja gwamna. Mu za mu biya tun daga NTA da wasu gidajen rediyo na cikin gida da na waje da wasu online TV, wata channel TV, duka dai activities ɗin da za a yi na campaign ɗin mai daraja gwamna, mu kantomomin ADC mun ɗauke mashi. Za mu biya da kuɗinmu, kuma muna roƙon Allah ya ba mu cikakkiyar nasara. To ka ji abin da ya zaburar da mu kuma ya samu na shauƙin cewa mu taimaki mai daraja gwamna ta wannan fanni.
Na'am. To muna godiya a Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, a sakataren ƙungiyar kantomomin yankin cigaba na ADC, kuma kantoman yankin cigaba na Zurmi ADC. To yanzu zai mu koma ga shi shugaban ita wannan ƙungiya ta kantomomin yankin cigaba 44 da ke faɗin wannan jiha tamu ta Zamfara, Honorable Kabiru A. Umar Jangebe, kuma a kantoman yankin cigaba na Jangebe ADC. Honorable, musamman kafin wannan lokaci, akwai lokacin da kafin a shigo wannan lokaci, akwai ita kanta jam'iyyar APC ta samu rabuwar kai, musamman akwai gida-gida waɗanda ba su bar jam'iyyar ba, amma dai sun ja daga. Sai ga cikin iyawar Allah ana cikin tagagi, sai kawai an ka ji wani abu na za a yi sulhu da waɗannan gidaje. Yanzu an yi sulhu kuma an riga an tsaye da 'yan takara duk cikin wannan sulhu. Bayan haka kuma yanzu ana tunkarar zaɓe na shekara ta 2023. Zuwa yanzu a matakin kuku na shugabanci da Allah ya baku na kantomomin ADC na yankuna, ko ina kun shiga, kun san kuma halin da duk ake ciki. Zuwa yanzu ya kuka ga wannan sulhun da an ka yi? Sannan ya kuka karɓi tafiyar sulhun, kuma yanzu wani mataki ake ciki da su waɗannan wanda aka sulhu da su?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum. Duk da yake mai gabatarwa ya riga ya gabatar da ni, sunana Honorable Kabiru A. Umar Jangebe, ADO mai wakiltar Jangebe ADC. Alhamdulillahi, wannan tambaya da kai ta maganar sulhu, su benefit na sulhu ba wuri ɗaya ya tsaya ba a jihar Zamfara. Mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ɗan madamin Mafara, da ran da Allah ya bashi wannan gwamnatin, da sakan ɗaya babu wani sakan wanda ya wuce wanda ba manufarsa ya daidaita wani da wani ba wanda suke da wata hatsaniya a tsakani. Asalan ma shi ainihin sulhun ko da an ka zo na wurin yi ne, akwai abubuwa da yawa da suka faru. Saboda shi mai daraja gwamna ba wai yana nufin ainihin mulkin ne a gabansa ba. A jihar Zamfara da al'ummar jihar ta Zamfara su ne gabansa. Saboda babban abin da ka hana mai kwana a rayuwa, mutanen da suke iya haɗo a masallaci ɗaya su yi sallah, su haɗu a wurin wata hidima ɗaya, amma sun zo sun farraka, an kai wani ma bai son ganin wani.
To wannan abu yana cikin abin da ka ɗaga mai a hankali a rayuwa, wanda ko kai ko ni, duk sadda ka zauna da shi zai baka kalar wannan labari, ya ce maka ni yanzu a matsayina na wanda Allah ya ɗora ma nauyin al'ummar da a jihar ga jihar Zamfara, a ce da wannan gida da wannan gida da wannan gida da wannan gida ba sa shiri, kuma duka sunanmu musulmi, kuma duka al'adanmu ɗaya, kuma yaranmu ɗaya, wannan wani irin abu ne? A haka da roƙon Allah ya zage dantse, babu dare ba rana, yau ya je gidan wannan, gobe ya je gidan wannan, gata ya je gidan wannan, gata ya je gidan wannan, har ya kai ga cewa ko da zai sacrifice shi kujera ce ta gwamna ya ba wani ita, in dai za a zo duk a daidaita jihar Zamfara a samu zaman lafiya, wallahi ya aminta da za a zo a yi haka. To cikin addu'o'in da ake yi da gudunmawar da Allah ya bashi, haka aka zo a je a yi magana da wannan, ya yi magana da wannan, ya yi magana da wannan, duka Allah ya bashi dama ya haɗa kawunansu, kuma suka yadda da a zo a yi sulhu. Ainihin sulhun nan da an ka yi ba na mai daraja gwamna ɗaya kawai ne ba, ba na waɗanda an kai sulhun ne kawai da su ba, na jihar Zamfara ne gaba ɗai. Domin in za ka hau sikeli ka gani, daga ranar da an ka ce jihar Zamfara an zo an yi sulhu, to al'amurra da activities na al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya sun canza. Za ka ga ko titi inda ka ganin mutum guda, inda ka ganin mutum 10 suna bi, to sadda ba a yi sulhun ba an dawo mutum biyu kawai ka gani kan titin. Amma da ran da an kai sulhun kuma za ka ga sama da mutum 100 bisa titin suna tafiya, saboda an samu canjin wasu al'amurra. Haka ma in ka je a wurin sana'a, kasuwa inda ake sai da abu, lokacin da ba a yi sulhun ba, tunda rashin sulhun ai jarabawa ce ta masifa. Da sadda mutane sun ka zo suka haɗa kai kamar wanda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba da umarni, kuma da sannan zai ba su wata sabuwar rayuwa ingantatta, kuma sannan zai ba su sabon arziki, kuma sannan zai ƙara masu walwala. To da sadda an ka samu yin wannan sulhun, al'ummar jihar Zamfara sun samu walwala, an samu sabon arziki, an samu kuma wata ingantattar rayuwa. To kaga wannan benefit ne na kowa da kowa. A cikin sulhun da kake magana, a su magoya bayan ainihin mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ɗan Madamin Mafara, sun yadda da irin kalimar da yake faɗi da kuma abin da a ciwon su shine ciwo ne shine ciwon su. A haka aka zo wurin sulhu, tunda in ka ce za ka shirya da mutum misali ko za ka yi sulhu na tsakani da Allah, wajibi ne sai ka ba shi kason wani abu daga cikin abin da kake da shi, sannan za a yi ingantaccen sulhu. Wannan shine ya ba da dama mai daraja gwamna duka kujerun da yake da su na takara ya tsakani wasu daga ciki aka baiwa waɗannan mutane, kuma waɗannan mutanen su ma suka dibi a yanayin da ita jihar Zamfara take ciki, su ma suka dibi Allah suka karɓi wannan a kujerun da aka ba su tsakaninsu da Allah. Aka zo aka yi sulhu kuma suka yadda za su wa jam'iyyar APC takara a bisa ga wannan bagire da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya taya masu. Kuma a haka muke fatan bi iznillahi wannan sulhu ya zama benefit ga dukkan al'ummar jihar Zamfara, da kuma wannan sulhun shi zai kawo mu ainihin wannan jam'iyya tamu ta APC cikakkiyar nasara a wannan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023 insha Allah.
Honorable, ku ne ke kusa da al'umma, musamman talakawa. Bayan an tabbatar da wannan sulhu zuwa yanzu, musamman na san cewa su kansu waɗannan gidaje suna da magoya baya da ke a lungu da saƙo. Zuwa yanzu wani irin mataki kun ka ɗauka da kuma zama irin kamar da shi kan shi mai daraja gwamna yake ci gaba da gudanar da irin wannan zama a wurare daban-daban? Akwai wani mataki kuma da kuka ɗauka na ganin cewa al'ummar su da ke lungu da saƙo kun kira su, kun zauna da su, kuma kun gwada musu za a yi tafiya abu guda?
A ƙwarar da gaske. Eh, dama ai kaga inda abin yake da sauƙi, in an je masallaci ai dibin aka yi liman shi zo shi ba da sallah, da kuma sadda liman ya yi kabbara kowa an sawa. To wannan haka ne. Dukan waɗannan gidajen sun zo sun ba magoya bayan su umarni na cewa an yi sulhu kuma za su ba gwamnati goyon baya da mai daraja gwamna. Kuma haka mu ma dukkan activities ɗin da muke yi a yankunan riƙonmu, babu ɗaya wanda muke kamar buɗe karan kanmu. Kowane gida Sai mun inviting ɗin mutanen sun zo, mun haɗu da su, mun gudanar da dukkan abubuwan da muke yi na ci gaba a yankunanmu. Kuma dukkan wani abu ya samu wanda ake rabawa ko wanda ake wa wani wata alfarma, babu ɗaya wanda ba da su muke yi ba. Asalan ma abin da yake tabbatar da haka na har yau ban ji wani complaint ba daga kowane angle inda wani zai ce a an yi sidelining ne, an mai da shi gefe, ba da shi ake yin dukkan hidimar da ake yi ba. Wannan ina da yaƙini da dukkan abubuwan da ake yi, babu wani mutum wanda ba da shi muke yi ba wanda ya shafi wannan sulhu, insha Allah.
To muna godiya, Honorable. To masu mu, kamar yadda aka ji, muna kawo muku wannan shiri ne kai tsaye a cikin shirin Ina Muka Dosa na gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara. An ji mu tare da Honorable Saifullah Yusuf Zurmi, sakataren ƙungiyar kantomomin yankunan ci gaba na ADC 44 da ke faɗin jihar mu ta Zamfara, kuma kantoman yankin ci gaba na Zurmi ADC. Yanzu kuma an ji mu da shi kan shi shugaban ita wannan ƙungiya na kantomomin yankin ci gaba na ADC, wato kuma kantoman yankin ci gaba na Jangebe ADC. To har yanzu bari mu koma ga shi kan shi sakataren yaɗa labarai, sai in ce Honorable Rilwanu Villager Anka, wanda yake shi ne sakataren yaɗa labarai na wannan ƙungiya. Kafin in dawo gare ka, mai girma shugaba, da kuma al'umma da ke jiran mu, musamman ta kafar wato Zamfara Radio da kai tsaye, waɗanda za su kira su kuma ba da shawara tare da tambayoyi masu ma'ana. Honorable Rilwanu Villager Anka, kai ne sakataren yaɗa labarai na ita ƙungiyar kantomomin yankunan ci gaba na ADC, kuma kai ne kantoman yankin ci gaba na Waramu ADC. Musamman na san cewa tun lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya sa aka kafa ita wannan ƙungiya taku, kuke ci gaba da gudanar da ayyuka daban-daban a wurare daban-daban. Musamman na san cewa akwai irin masu 'yan gudun hijira, akwai lokacin da sun kun taimaka musu da kuɗaɗe da abinci da sauransu. Akwai yankunan ku, ko ni nan kaina dai na san na je Zurmi ADC, kuma na je wasu wurare daban-daban inda kuka gudanar da ayyuka daban-daban. Kuma yanzu za ku gudanar da ayyuka musamman ga tafiyar mai daraja gwamna na ganin nasarar shi a shekara ta 2023. Zuwa yanzu muna son kai mana waiwaye, waɗanne ayyuka ne kuka tsakulo kuka yi ma al'ummar wannan jiha ta ta Zamfara da kuma mutanenku da kuke shugabanci, kuma me ya ba ku shauƙin yanzu ku gudanar da gabatar da irin wannan tsare-tsare naku na ganin cewa kun shiga cikin wasu kwamitota, musamman na yaɗa labarai, wanda shi yana cikin manyan kwamitota waɗanda ke da ƙarfi a cikin harkar gudanar da zaɓe na shekara ta 2023?
Rahim. Kamar yadda mai magana ya riga ya faɗi, suna na Honorable Ruwanu Villager, Kantoma kuma na Waramu ADC, Anka Local Government. Alhaƙiƙanin gaskiya, duk abin da a daidai in ce yan uwana ko in ce uwayen gidana, tun daga shi mai girma ciyaman har zuwa sakatare, sun riga sun faɗi. Amma dai duk da haka ba a rasa abin da za a cewa. Alhamdulillah, ka zo da magana wadda a daidai kuma ni ji daɗinta kuma ta kwanta min ga zuciya. Waton abin da nake so ka sani, ko can shi mai daraja gwamna bai yi mu ba, ya yi mu ne don irin wagga buƙata na abin da ya shahi talakawa waɗanda a ƙasa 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 ƙasa, waɗanda a can from grassroots, waɗanda su harkokinsu na rayuwa ba su san kowa ba in ba kai matsayinka na kantoma na ADC ba. To idan akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninka da kai da waɗannan mutanen, to su babu ruwansu da wani gwamna, ba ruwansu da wani ɗan majalisar tarayya, ba ruwansu da wani ɗan majalisar jiha ko ciyaman na local government. A'a, a matsayin mu an wakilai na mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Abinda kake magana, abin da ya shahi na ibtila'i na rayuwa, irin yadda 'yan gudun hijira gwargwado muna ganin irin masohin da ke faruwa a cikin wannan jiha tamu da kuma ƙasashe na duniya baki ɗaya. To wannan al'amari abu ne wanda ya zan kamar ruwan dare. Idan kana cikin garin Kaduna baka ikirari, idan kana cikin birnin Abuja baka ikirari, idan kana Sokoto baka ikirari, idan kana Katsina baka ikirari, wanda ma annan ba ikirari. To ya kamata al'ummar jihar Zamfara ku sa idanunku Ku diba da kyau ku gano wannan matsala ba ta wannan gwamnati ba ce ba, kuma matsala ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya kawo mana ita, wanda babu wanda ya san from beginning inda ta riga ta hito. A bisa wannan turba, mai daraja gwamna ya zo tsakani ne da Allah don ya yi ƙoƙarin kare kai nai da kuma gwamnati tai da kuma al'umma tai wadda yake ikirari da ita na cewa a yau matsayin ya riga ya muna na kantomomi na ADC, tun daga kwamishina har zakuwa kansila na ADC, babu wani wanda mai daraja gwamna ya ɗauko da nuhin ya bashi wata kujera sai ya farantar da kai ne akan wannan matsala ta insecurity da ake fama da ita a cikin wannan jiha tamu. Allah Maɗaukakin Sarki, mutane shaida ne, duniya shaida ne, al'umma kuma kowa ya riga ya gani. Allah ya kawo mana ɗauki ga bisa ga abubuwan da wasu ka hasashe ko suke zargi a ga ita wannan gwamnatin tamu. To da wannan mai daraja gwamna yake yin kwamiti, wanda suru wannan kwamitin da yake yi kuma a kwamitin yana isa har zuwa gare mu. Bisa ga tallafin da yake basuwa, ya yi tsarin kwamitoci daban-daban. Akwai kwamiti yau ƙarƙashin jagorancin HE deputy gwamna namu, Hassan Muhammad Nasifa Jarman Gusau, wanda yau duk inda wata matsala ta faru haka yake tashi ya je ga local government. Idan aka je ga local government, za a nemi kantoma na ADC na wannan yanki, a dibi irin matsalolin da ake fama da su, sa'an nan abin da duk a gudunmawa a ɗauka a basuwa ga waɗannan mutane da wannan bala'i ya riga ya shafa. Kuma gwargwado mu karan kanmu, ina ganin mun taɓa inviting ɗinka wurare daban-daban. Na farko akwai nan cikin garin Gusau, abu na biyu akwai Zurmi, na uku akwai Talatan Mafara, na huɗu akwai yanki na ni na wara mu ADC na irin abin da ya faru a can baya. A wannan al'amari mun yi iya kawai mu ga wannan lokaci, Allah ya sani, kuma mun ɗauki gwargwado abin da a gudunmawa, mun yi iya kawai mu tun daga mai daraja gwamna da mu karan kanmu da ciyaman na local government da ita ADC da har wasu 'yan siyasa, kowa ya yi ta kawo ɗauki bisa ga irin abubuwan da ke faruwa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddari wannan lokacin hidindimu sun yawa, waɗanda mutane duk inda ake son a ba da abu kuma gwargwado yana isa. Kuma kamar yadda kace, tsare-tsaren da a gabanmu, mun yi tsare-tsare waɗanda ita ADC ina ganin planning ɗin da ta riga ta hito, idan mai daraja gwamna zai riƙe wannan plan ɗin da mun ka riga mun ka ɗauka, kuma kamar yadda mun ka riga muka yi masa alƙawali, da izinin Allahu ina faɗa ma maganan ma har ranar zaɓe ya hita ko ya je wani wuri, in dai ba runwa ta ya je wa ƙuri'a ba, to mu kantomomi na ADC ba mu da buƙatar ya taka wani wuri. Duk wani wanda ke gani a cikin jihar Zamfara ko ya isa ya ban mu da shi. Sun san mu, mun san su, sun san abin da suke yi, mun san abin da suke iya yi. Sa'an nan abin da nake so ku gane, ita siyasa farfaganda ce. Ko da yaushe za ka ga mutum in ya hito yana ta ɗan kasa haja tai da wasu abubuwa, ba ka hana shi ya toye barazana ce. Amma makaman da mun ka riga mun ka tanada, to da izinin Allah ina faɗa ma kai da muke wannan labari da kai, za mu ba ka mamaki ranar zaɓe ka yi tunanin na cewa wani irin shiri na an ka riga aka yi. Na farko, abin da nake so in sanar da kai a halin yanzu, in sake dawa ga waccan magana ta gudunmawar da ake yi, akwai tsare-tsare waɗanda a ƙasa waɗanda mu ta hannunmu waɗannan abubuwan suke tafiya. Akwai tsari wanda firar gaman ta riga ta hitat, yanzu ina ganin ana nan ana yi ne. Akwai tallafi na 50,000 wanda yanzu haka ana ba mata shi. Akwai tallafi na naira 20,000 wanda yanzu haka ana nan ana ba mata shi. Akwai tallafi wanda shi mai daraja gwamna ya hitat na ɗaukar mutum 300 ko wace local government, yana nan ko wace local government an fara ba da waɗannan kuɗin akan naira dubu goma goma. To don hakan gaba mu hana duk wani wanda zai zakuwa da yar dubara ta ya taho ya nuna menene, kada dai a ce gashi. To mu insha Allah ina faɗa ma mun riga mun shirya, kuma shirye muke ga duk inda wani koki ko wata buƙata wadda ta wani ta talaka ka buƙatar nan a cece shi ga kowane irin abu ne, to don Allah ya zo ya sanar da mu, shirye muke. Kuma in Allah ya yarda, wannan gwamnati kamar yadda ta kare mana mutunci, tsaye muke za mu kare mata mutuncinta. Kuma duk wanda ya yi ƙoƙarin ya taɓi wannan gwamnati domin ya nuna wani abu gare ta na ɓatanci ko wani abu, kowane ne za mu ƙalubalce shi. Bayan wannan, akwai jawabin da nake son kamar yan ɗanyi wanda ya shahi na harkoki na rayuwa. A ADC ɗin da aka gare mu, mun yi tanade-tanaden abubuwa waɗanda sun ka shahi harka na ba da tallafi don kowane kantoma na ADC. Jiya ma mun kira meeting kuma mun yi zama. Akwai tsare-tsaren da mun kai na haka na kantomomin na ADC. Insha Allah very soon muna faɗa ma talakawa waɗanda muke tare da su su ƙara haƙuri.
Abubuwan alhairai suna nan an yi tanadi wanda in Allah ya nan lokaci ɗan kaɗan to mutane za su ga alhairai suna yawo. Kuma cikin nasarorin da muka riga muka yi, domin al'umma masu saurare su fahimci abin da aka nuhi bisa ga adalci na shi mai daraja gwamnan da ya yi a kanmu don saƙo ya isa ga talaka wanda a ƙasa. Muna ganin muna da ADC 44, babu ADC da babu wakilci na mace. Domin a'a, in ba ki iya ganin kantoma na ADC, to akwai kansila mace wadda ke mace ce, ki ce ki iske take faɗa mata buƙatar da annan. In kuma baka iya iske kai baka iya abin nan, wai namiji bai iya zuwa wurin mace, to akwai kansila na nan shi ma na ADC naka take. To shi yasa mai daraja gwamna ya tsari kowace ADC ta jihar Zamfara tana da kansila kwara biyar, namiji huɗu, mace ɗaya. To da wannan muke godiya ga mai daraja gwamna bisa ga irin nasarorin da ya riga ya samu har ya yi tunanin na gina ita wannan ADC. Allah ya kaddari yau ga mu cikinta kuma gwargwado alhamdulillah abubuwa suna tafiya.
To muna godiya a Honorable Rilwanu Villager Anka, sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar kantomomin yankunan cigaba na Zamfara wato 44, kuma kantoman yankin cigaba na Waramu ADC. To kafin mu buɗe layin wayar mu, bari mu koma ga shi kan shi shugaban ita wannan ƙungiya, Honorable Kabiru A. Umar Jangebe. Na san cewa yanzu haka masu saurare suna nan suna dakon mu buɗe wannan layin waya domin su bugo kuma su ba da tasu gudunmuwa da shawarwari a masu ma'ana a kan ci gaban wannan tafiya ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Honorable, kaji irin yadda shugabanni, musamman sakataren ka da kuma sakataren yaɗa labarai, irin yadda kowa ya ɗauki wani abu kuma ya gudana ya gai. To na san cewa ita harkar shugabanci, idan ba a samu shugaba jajirtacce ba, irin wannan abun ba zai cika a tafiya ba kuma ba a samu kowace irin matsala ba. Wani irin kalar tahiya ce da kuma jajircewa ce wadda zuwa yanzu na san cewa akwai ƙungiyoyi daban-daban da ke faɗin wannan jiha ta ta Zamfara, amma dai waga ƙungiya ta kantomomin yankunan ci gaba, ko da yaushe ka kira mitin a zo, ka ce za a je nan a ba da wani taimako, ka ga mutane sun zo. Ya wani irin jajircewa ce ka yi wadda aka samu irin wannan nasara?
Alhamdulillahi, wannan tambaya da kai ta yi daidai. Ba jajircewa ta bace kawai ne kaɗai, dukan mu 44 jajirtacci ne. Saboda abin da ka sa kake ganin wannan abun ya kasance, ko da Allah ya kaddara mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ɗan madamin Mafara, duka ya ba mu wannan matsayi na shugabannin yanki na riko na yankunanmu. Allah ya kaddara dukkanmu manufanmu ɗaya kuma nufinmu ɗaya na mu yi wa da za mu yi mu kare mutuncin wannan gwamnati da mutuncin mai daraja gwamna. Wannan shi ya ba mu dama a duk sadda mun ka taho da kowane al'amari ne na yadda za a yi a yi wani abu da za a yi nasara, dukkanmu mu 44 muna tafiya with one voice. In mun yi magana ɗaya, kowa zai aminta da ita kuma ita ce za mu tafi da in za ka tuna a lokacin da aka zo aka ce an samu ibtila'i a nan tsunami, mun ga abin a waya ne, amma ko da mun ga abin zuwa ƙarfe 11 ne na dare, amma kamin wata 11 ta rana ta dawo, har mun shirya buhu 3,500 na shinkafa wanda kai a shaidu, wanda mun ka je wurin nan an haka agajin gaggawa. Nan take mun ka tafi muka gudanar da waɗannan ayyuka tare da haɗin kan waɗannan duk abokan aiki nawa. To tun da kaga abin da an manufanmu dama ko da an ka yi mu yi yanda za mu yi mu kare mutuncin wannan gwamnati da kuma shi wanda an riƙe da gwamnatin, mai daraja gwamnati Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. To kaga insha Allahu babu wani lokaci da sadda za mu zo da wani abu har ina tunanin cewa akwai wata faraka ko wani abu. Na san dai waɗannan colleagues ɗina mun ɗauki kanmu ga manufanmu kuma ga abin da mun kai, kuma bisa ga wannan bagire muke. Ko yanzu nan da muke cikin studio nan ɗakin naku na labarai, idan wani ya ba da umarni wanda har ko memba ne, to ni ma zan biyayya ga wannan abun da za a faɗa, in dai face abu ne wanda zai kawo ci gaba ga tafiyar da nasara ga tafiyar mai daraja ga wanda Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Wannan shi ne insha
To honorable, muna godiya.
Da ya zama mun riga yanzu mun buɗe layin wayar mu, kuma za mu ba masu saurare domin su bugo su ba da shawara ko tambaya, amma mai ma'ana. Kamar yadda aka ji, muna cikin shirin Ina Muka Dosa na gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara, kuma a wannan rana muna tare da shugabannin ƙungiyar kantomomin a yankunan cigaba na ADC 44 da ke faɗin jihar mu ta Zamfara. Kuma maudu'in da muke tattaunawa musamman a wannan rana shine a manufofi da kuma tunkarar kakar zaɓe ta shekara ta 2023 da rawar da ita ƙungiyar za ta taka na ganin nasarar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad MON Mutawallan Maradun. A kan shi al'umma za su kira kuma su ba da shawara ko kuma tambaya a mai ma'ana. Lambar mu ita ce 09163099421, 09163099421, 09163099421. Ita za a kira a same mu a kai tsaye. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da Allah duk wanda ya kira sai ya kauce kuma ga akwatin rediyonsa. Da wa muke magana?
Kuna magana da Hauwa Bello Tudun Wada.
Hawwa'u Bello Tudun Wada.
Ina manyan baki barka da zuwa, da suka zo lafiya kuma Allah mai da su lafiya.
To amin, suna jin.
Masha Allah, muna godiya.
Jawaban Kuma sun yi jawabi mai matuƙar muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Mu dai ko da yaushe fatan alkhairi ne muke masu. Da abin da suka sa gaba Allah ya taimaka ya sa musu hannu a ciki.
Amin, muna godiya.
Kuma in lokaci ya yi, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
To amin.
Masha Allah,
Malama Hawwa'u, muna godiya.
Za su koma gida lafiya.
To amin.
Masha Allah.
Hawwa'u Bello Tudun Wada, muna godiya sosai, kuma haka muke fata a kira a yi fatan alheri ko kuma tambaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Mai gabatarwa, barka da aiki. Kai tsaye kuna magana da Bello ta Kacame Zawiya.
Bello Takacami.
Eh, barka da aiki. Muna kantomomi barka da zuwa, kuma mun ji gudunmuwar da suka bayarwa, da fatan mu ne musu fatan alheri, Allah ya saka musu da alheri.
To amin, Malam Bello Takacami.
Muna godiya sosai, Malam Bello.
Amma shawarar da muka ba su, ya dace yadda suka jajircewa haka suna neman ƙara mutunci ga jama'a, ga mai girma gwamna, suna kyautatawa su kusa ga talakawa. To muna kira da ƙarin ƙungiyoyi da irin SA da SSA, su ma ƙungiyoyin su tashi tsaye yadda waɗanda na koyi da inda duk alherin gwamna ya zan kana da wuyar ganin gwamna ko wani kwamishina ko kana ganin ko kansilolin, to su ma su jajirce, su ƙara tsayi, su jajirce, su ƙara ja mai girma gwamna jama'a. Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a wace lafiya, su ma Allah ya ba su alherin da ake.
To amin. A Malam Bello Takacami, muna godiya.
Tashi lafiya, ranka ya daɗe. Bello Takacce ne Zawiya Gusau, Allah ya saka.
To amin, Malam Bello Takacami Zawiya. To shi wannan Bello kira ne musamman ga wasu ƙungiyoyi. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana kai tsaye?
Abubakar Cika mai bulo famfon Bagobiri Gusau.
Abubakar Cika.
Mai bulo famfon Bagobiri Gusau.
Na'am, Cika mai bulo.
Muna manyan baki barka da zuwa.
Na, to suna jin ka.
Muna amsa.
Kantomomin ADC ƙarƙashin jagorancin Kabiru Umar A. Jangebe.
Na'am, suna yana jin ka.
Allah ya saka musu da alheri.
To amin, amin.
Sannan duk mun jawo jawabin da suke yi. Kuma muna masu murna bisa ga mukami da aka ba su.
Na'am.
Allah ya sa a more, ya sa ta a dace.
To amin summa amin.
Sannan bisa ga ɗan abin da suke samu na albashi ke taimaka ma jama'a.
Na'am.
Allah ya taimaka, Allah ya taimake su. Sannan kamar wanda mai girma gwamna ya ce, duk wanda ya ba mukami yana da kyau ya taimaki jama'a sa, to su suna yi gaskiya, Allah ya taimake su, Allah ya riƙa musu.
To amin summa amin.
Sannan wani ɗan siyasa ba zai taɓa cin zaɓe ba ba tare da taimakon ɗan jarida ba.
Na'am.
Waɗanda abokan namu.
Na'am.
Muna fatan don Allah ya zan an ci zaɓe a rinka taimaka musu da bisa ga kayan aiki da sauran abubuwa.
Na'am.
Masha
Sannan mu ma kan mu
To Abubakar, lalle ka taɓo.
An taimaka mana.
To muna godiya mu ma kam.
Amin, amin, amin.
To muna godiya.
Allah ya sa a dore, Allah ya sa a dace.
To amin, amin. To amin.
Malam Abubakar, bisa ga wannan bayani da kai, insha Allahu akwai wani abu da muka yi la'akari shigowa da muka yi a wannan studio.
Gobe bi iznillahi za mu kawo kujera kwara 10 waɗanda za a ci gaba da zama da su nan wurin gudanar da shiri bi iznillahi. Insha Allah za mu ba da tamu gudunmuwa.
To muna godiya. Muna godiya. Salamu alaikum. Alaikum salam. Salamu alaikum. Sai ka kauce ma rediyo da Allah in an same mu. Eh, muna jin. Wa alaikum salam.
Kuna tare da Ismaila Faru, Muhammad Faru.
Sama'ila Muhammad Faru.
Eh, ni tambaya ce gare ni.
Na'am, muna jin ka.
Eh, tambaya ta ADC nawa ce gare mu karamar hukumar mulkin Maradun?
To, shi
Shi ne tambaya ta.
To ga ciyaman nan sai ka saurara.
Eh, ina mayan baki barka da zuwa.
A ADC kwara uku gare ku a karamar hukumar mulkin Maradun.
Na'am. To kana ji a Sama'ila Muhammad Faru, ADC guda uku gare ku a karamar hukumar mulki ta Maradun. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yalla bai, barka da warhaka, barka da marici.
Barka ka dai, da wa muke?
Suna na Rabi'u Tunku gidan Sambo Gusau. Ina yi wa kantomomin kana ka ADC barka da zuwa. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya.
Amin summa
amin.
Shugabanni, kun yi bayanai masu gamsarwa, bayanan da babu ba'adiya a ciki.
Na'am.
Dama duk mutumin da ya kyautata maka, kai ma sai ka kyautata mashi, sai ka ga sakamakon ka wajen Ubangiji.
Na'am.
Gaskiya shugaba ciyaman na kwamiti na kantomomi, akwai abubuwan da ka ɓoye wanda baka faɗi ba. Na san kun ba da taku gudunmawa ga tahiyar da daraja gwamna motoci da kun ka siya.
Na'am.
Ina ganin ya kamata ka ƙara musu bayani domin al'umma suna jin ganin kamar ba ku da irin wa'annan kuɗi.
Na'am.
Eh, mai girma.
Lalle ne Rabi'u, ba a ga motoci ba kam. Ba a ga motoci ba.
Wato abin da yake nan.
Bari in kare, bari in kare ranka ya daɗe, don Allah dai haƙuri.
Muna jin ka.
A kantomomi na ADC kun yi ƙoƙari.
Na'am.
Domin kun taka rawar gani, kun taimaki al'ummar yankunan ku gaba ɗayan ku.
Na'am.
Bari in buga maka misali da yankin Wakili Hassan Mada. Na san akwai wasu murtsatse da guda 15 waɗanda ya gyara, amma ina ganin ya gyara 14, saura kwara guda, kuma na san da izinin lahi ta'ala satin ga za a kai ƙarshen wannan matsalar.
Na'am.
Kuma ya fito da wasu tsare-tsare na taimaka ma yankunan shi tsakanin irin matsalolin da aka samu na barayin daji. Kuma alhamdulillah sulhun ga da aka yi kuma ya sa baki, yanzu kaga ma da ADC, alhamdulillah wannan ya zama tarihi. Muna godiya ga Hassan Mada, kuma ina ƙara jinjina muku da girmamawa irin ƙoƙarin da kuke yi, musamman tafiyar mai daraja gwamna. Domin kowa ya san mai daraja gwamna bar da ƙasar Hausa jarumi ne, kuma ka san bai da tsoro.
Na'am.
To don Allah shawarar da zan ba da, duk da na ji kun ce ba ma sai ya hito ba kamfen, to don Allah ku dan bari dan gaida mu da a talakawa. Domin ta nan za mu dan samu sauran abubuwa, domin ku idan kuka ce za ku fito, to gaskiya abubuwan da za ku ba mu ƙanana ne, amma shi ku bari ya fito. Idan ya fito wajen gaisa wannan, in Allah ya sa mun ka dace da ganin shi, ai kaga shi kenan, alhamdulillah, sai a sha fatiha a tashi.
Na'am.
Yadda kun ka ɗauko wannan aiki lafiya, Allah ya sa ku wanye lafiya. Kuma ina muku addu'a, ina muku roƙon Allah shi gwada mana yadda zai koma 2023, kuma Allah shi mai da ku.
To amin, muna godiya.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka muku da alheri, ko mun ji gudunmuwar da kun ka ba nan Zamfara rediyo. To don Allah, don girman Allah, irin waɗannan taimako da kuke yi, ku ci gaba da su, Allah yana taimakon ku.
Na'am.
Kuma muna godiya ga tambarin mai martaba bisa damar da ya ba ku.
Ai, masha Allah.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake ku, kuma don Allah ku yi ƙoƙari ku fitar da wani tsari na tallafawa matasa, musamman da abun hawa. Domin matsalar da ake samu yanzu ranka ya daɗe. Dukkan ayyukan mai daraja gwamna, in kana son ka ji labari, na gaya muku akwai titi. Ka je ka samu masu tallar tafasa da kunya da kaiwa da irin masu sai da hoci, za su gaya maka tarihin mai daraja gwamna da wurin mai shayi, za su ce maka ga irin ayyukan da ya musu musamman a karkara. To don Allah ka fitar da wani tsari na tallafawa al'umma, da Allah al'umma za su dan ji sauƙi. Kuma musamman ina kira da kwamishinoni su koyi da ku, masu ba gwamna shawara, SSA da SA, duka sai a yi koyi domin al'umma su tashi abubuwa su ya da ya zama na kora abokan adawa, don na ga irin su kamar dai sai kun dai gane sai a hankali. Don Allah ku ba mai daraja gwamna dama shi ma ya fito don Allah. Kada a ce kai ya fito, don Allah ya fito, don Allah ya zagaya ya kalli mu da idon rahama ya ba mu manyan kaya.
To muna godiya a Rabi'u Cunkus. Kuma gashi lokaci na ta harara mu, na san cewa ko awa guda muka ƙara, al'umma na san suna da shauƙin za su kira kuma za su ba da irin waɗannan shawarwari, musamman shawara ta farko an ji Hawwa'u Bello Tudun Wada, akwai Bello Takacami da ke Zawiya, akwai kuma Abubakar Cika Mai Bulo da Sama'ila Muhammad Faru da kuma Rabi'u Cunkus.
Dukkan su sun yi maganganu iri guda, wani ya yi tambaya, wani kuma ya yi fatan alheri da kuma irin yadda kuka jajirce na ganin cewa kuna tallata hajar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad MON Matawallen Maradun. To bari in koma ga shi kan shi mai girma shugaban wannan ƙungiya, Honorable Kabiru A. Umar Jangebe, minti 1. Kaji irin yadda al'umma suka yi muku fatan alheri da shawarwari da aka baya ciki har da mu da ka tallata hajar ku, kuma an ce mu ma ko dan Ka taba mu.
mu dan taba ku.
Kuma ga yanan ne yanzu haka ka ba da albishir cewa za ku kawo kujeri guda 10 a wannan ɗakin watso shirye-shirye na hukumar rediyo da talabijin na jihar Zamfara. Me za ka ce dangane da wannan shawarwari da al'umma suka bayar?
To alhamdulillahi, tun da ka ce minti 1, inda zan dire wajen magana wanda ya magana ta ƙarshe. A dama mu abin da mun ka saba yi ɗabi'a ce da tarbiyya da muka samu daga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Bardan ƙasar Hausa, ɗan madamin Mafara, wanda idan ko da yaka faɗa ma abu ya ce kaza, har ya ƙare da wannan lalura tana nan hannunsa na baya riƙe, ɗaukowa ɗaya zai yi ka gansa. A motocin da yake magana da ban mu faɗi ba, ban mu gama shirin abin da mun ka shirya ba wanda za mu tafi mu kai official. Don haka ba ma son mu riga malam masallaci. Mun fi son kawai sadda mun ka gama kammala kayan da mun ka kammala waɗanda za mu kai wurin gudunmawan nan, za mu kwashe su mu je mu kai su a zahirance ga su nan a ƙasa bi iznillahi ba da dadewa ba. Sannan kuma muna Allah Ubangiji subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu dama muka zo muka gudanar da wannan shiri, kuma muna godiya gare ku. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka wannan jiha tamu ta Zamfara da Najeriya baki ɗaya da kuma garuruwanmu da gidajenmu. Dukkan abin da ya zama fitina a rayuwa, Ubangiji Allah shi mana maganin sa, ya mai da mu cikin amincinsa, ya sa mu cikin yardaddin bayansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To har yanzu bari mu koma ga shi kan shi sakataren ita wannan ƙungiya kuma kantoman yankin cigaba na Zurmi ADC, Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi. Kaji irin yadda al'umma suka kira kuma suka yi fatan alheri tare da ƙara kira ga ita wannan ƙungiya taku na ku ƙara jajircewa, ku ci gaba da irin abubuwan da kuka yi na ganin tafiyar mai daraja gwamna a kakar zaɓe ta shekara ta 2023. Me za ka ce?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci wanda mutanen jihar Zamfara sun ka fito suka yi ma kantomomin ADC kyakkyawar shaida bisa ga ayyukan alheri wanda muke zuwa muna yi a yankunanmu. Kuma alhamdulillahi muna ƙara tabbatar ma da al'ummar jihar Zamfara cewa mu kantomomin ADC wallahi ba za mu watsa musu ƙasa ga idanu ba, kuma ba za mu ba su kunya ba. Duk wani aikin alheri da muke yi za mu ƙara nunka shi, kuma za mu ci gaba da yi, babu ranar da za mu ji kasala. A wannan wakilci ne muke yi na mutane, wakilci ne muke yi na al'umma. So gwargwadon hali za mu ci gaba da abin da muke yi. Dama amfanin ba mu wannan matsayi na kantomomin ADC shine domin mu koma can ƙasa a yankunanmu domin mu taimaki mutane, mu kyautata mu mutane, kuma insha Allahu ba za mu ba al'umma kunya ba, za mu ci gaba.
Na'am. To muna godiya a Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi. A sakan 10 don lokaci ya riga ya Honorable Anka.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Ni abin da ƙaran bayani na abu ɗaya na zuwa biyu. Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kun ga mun riga mun shigo cikin wannan gidan rediyo mai albarka, yana da kyau irin yadda kuka yi mana fata ta alkhairi. To abin da muke nema gare ku, don Allah don Annabi, a dage tsaye da addu'a bisa ga irin abubuwan da ke faruwa a cikin wannan jiha. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi kawo mana sauƙi a wannan ibtila'i wanda ke faruwa a cikin wannan jiha, kuma nasarori Allah shi ke ba da su. Kuma insha Allahu muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki shi ba mai daraja gwamna nasara a zaɓen da za a yi karo na biyu 2023. Muna godiya, Allah saka ma kowa da alkhairi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To madalla, Honorable Rilwanu Villager Anka. Da ya zama lokaci ya riga ya gabato, kuma yanzu haka wanda zai gabatar da labaran duniya a cikin harshen Turanci ya riga shi kuma yana jiran mu. A nan ne ya kamata mu rufe tabarmar kawo muku wannan shiri kai tsaye na Ina Muka Dosa, wanda sashen shirye-shirye na hukumar gidan rediyo da talabijin ta jihar Zamfara suka ware a kowane mako ranar Alhamis da misalin ƙarfe 5 Zuwa 6 na maraice. Muna ƙara godiya ta musamman musamman ga ƙungiyar kantomomin yankin cigaba na ADC 44 da ke faɗin jihar mu ta Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Honorable Kabiru A. Umar a Jangebe, kuma kantoman yankin cigaba na Jangebe ADC. Muna godiya, ranka ya daɗe. To haka muna godiya ta musamman ga shi kan shi sakataren ita wannan ƙungiya, Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, kuma kantoman yankin cigaba na Zurmi ADC. Honorable, muna godiya.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na'am. Muna godiya ta musamman ga Honorable Yalwanu Bileja Anka, a sakataren yaɗa labarai na kantomomin ADC 44, kuma kantoman yankin cigaba na ADC na Waramu. Muna godiya, Honorable. Muna godiya, Honorable Bello Sansos Shinkafi, a bisa ga wato wannan kulawa da kuma shine kantoman yankin cigaba na ADC na Shinkafi. Muna godiya. Muna godiya musamman ga 'yan tawagarka, akwai Honorable Aminu Kanoma Etsatsi, akwai kuma Comrade Mubarak Muhammad Zurmi, dukkaninsu muna godiya. Muna godiya ga abokin aikinmu Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi, wato Mai Biredi TV. Haka ma muna godiya ta musamman ga shugabannin hukumar gidan rediyo da talabijin na jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin Tambarin Gusau Alhaji Sa'idu Mai Shanu, da kuma a sashen na shirye-shirye ƙarƙashin kulawar babban manaja Murtala Alhassan Maru, da kuma sashen injiniyanci ƙarƙashin kulawar injiniya Yusuf Murtala Alhassan, da sauran manajoja musamman na sashen mulki, na sashen kasuwanci, na sashen kuɗi, da kuma sauran manajoja daban-daban. To a madadin abokanan aiki, musamman Sanusi Ibrahim Sarkin Yaman Faru da injiniya Haruna Tanko Halil, Muhammad Hassan Ɗanbaza, Anas Muhammad Nahuce, da mai gabatarwa wanda ya azamu Lawal Yusuf Gusau, da kuma wanda ya anshe shi a daidai wannan lokaci, wato Bashir Bulgare. A madadin Binta Yusuf Gusau da sauran tawagar abokan aiki, a madadin kowa da kowa, ni da jagoranci gabatar da wannan shiri kai tsaye, Lawali Isiyaka Gusau, ke muku fatan alheri, sai a ku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.